من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Amarawa domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke yi a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 4 ga watan Ramadan, ko? Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2026. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Muna aya ta 83. Muna cikin tafsirin wannan aya sai lokaci ya yi muna halin nashi. Za ku samu maimaita ta ta inda muka tsaya. Allah ya ce, wa idza ja'ahum amrun min al-amn.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم، وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki yake cewa, wa idza ja'ahum amrun, idan wani lamari ya zo musu, min al-amni, wanda yake ƙunshi da labarin zaman lafiya, aw al-khawfi, ko wanda yake ƙunshi da akasin haka, labari ne wanda yake cike da rikici, adha'u bihi, sai ka suna yaɗa shi a cikin al'umma. Walau radduhu, inda sun mayar da shi ila rasuli, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, wa ila ulil amri, inda sun mayar da shi zuwa ga ma'abuta shugabanci, masu hankali daga cikinsu, jagororinsu, minhum, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Alladhina, waɗanda, yastanbitunahu, suke binciken wannan labarin, minhum, daga cikinsu, la'alimahu, da sun san shi bisa haƙiƙanin shi, kuma su faɗi shi ta yadda ya kamata a faɗai ga wanda ya kamata a faɗa ma. Allah ce, walaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah da ya yi muku ba, wa rahmatuhu, da jin kansa da tausayinsa, lattaba'tum shaytana, la ila kun shaytan illa qalilan, sai yan kaɗan. Muna cikin bayani dangane da sanadiyar saukar wannan aya, sai ga lokaci ya yi muna halin nashi, wanda ta ƙarƙashin wannan aya ne muka ambaci kissar Umar ɗan Khattabi, wanda mutane sun yaɗa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa. Cikin matan Annabi akwai ɗiyar Umar, ana kiranta Hafsa. Allah ya sa tufafi shi ya tawafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai lokacin sallah asuba. Ana kare sallah asuba, manzon Allah ya tashi ya shiga ɗaki.
Umar ya je nemi izini, ba ba shi dama ba sau uku. A karo na uku aka ba shi dama. Shi ne yake zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzon Allah, labari ya cika gari cewa ka saki matanka, haka ne ko a'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ban sake su ba. A daidai wannan lokacin, wato shi Umar ne da yake ba mu labari, sai yake cewa dama al'ada mutanen Makka sun yi ƙarfin matansu, mazan Makka sun yi ƙarfin matansu. Ya ce amma da muka yi hijira muka zo Madina, sai muka yi ke mazan Madina matan su sun yi ƙarfin su, sai abin da matan sun gaci. Sai ce sai ga shi ina faɗa manzon Allah wannan, fatabassama Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai samu manzon Allah ya yi murmushi. Kenan ya rage daga yanayin da yake ciki. Kuma kuntu ya Rasulallah, sai ce ya manzon Allah, law ra'aitani wa dakhaltu ala Hafsa, inda ka gani lokacin da ni shiga wurin Hafsa ina tambaye ta wai da gaske ne manzon Allah ya sake ku? Da irin maganganun da ni faɗa mata, cikin abin da ni faɗa mata, ni ce mata la yaghurrannaki an kana jaratuki aw ba'liki wa ahabba ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ki ruɗu, ita wa kishiyarki ta fi hasken mata, kuma manzon Allah ya fi santa. Idan kin ruɗu da ita, sakin zai sauƙi ga manzon Allah. Ina faɗar wannan, fatabassama Nabi sallallahu alaihi wasallam tabassumatan ukhra, sai ga manzon Allah ya sake wani murmushi na daban. Fajalastu, a daidai wannan lokaci sai na samu ni zauna, ina ra'aitu tabassuma, da na ga yayi murmushi a karo na biyu, farafa'tu basari fi baiti, ina sai ni kalli gidan Annabi, tunda an ce rikici akwai labarin cefane a ciki, wani manzon Allah ba zai cefane ya da shi. Fa wallahi, sai kuma yake cewa na rantse da Allah, ma ra'aytu fi baiti shay'an yaruddu al-basara. A gidan manzon Allah na ƙare masa kallo gaba ɗaya, ban ga wani abinci ba da aka aje domin dafawa, wanda in ka kalle shi ka dawo ka yi tunani a manzon Allah kowa ake kawo a cikin gida, ya ce wallahi ban ga wannan ba. Ya ce wani abu ne in gani wanda ba zai wuce a yi ci uku ya ƙare, haka gidan manzon Allah yake. Fa qultu ya Rasulullah, da na ga haka sai ni ce ya manzon Allah, ud'u Allah, ya kamata ka roƙi Allah, fali yuwassi ala ummatika, ya yalwata ma al'ummarka, ana cikin matsatsi, ana cikin talauci, gida irin na manzon Allah babu kowan abinci. Fa inna Farisan, Umar ya ce ya kai Rasulullah, su kuma mutanen Faris wa Rum da Rumawa a wancan lokaci, kamar ka ce Amerika da Ingila, in aka ce Faris da Rumawa, kad wusi'a alaihim, an yalwata musu, su kuma suna jagoranci su cikin yalwa, mu ko namu jagoranci amma akwai kunci a ciki. To tun da mu muke da Allah, roƙi Allah ya yalwata mana. Wa u'tu duniya, an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, duk da ba Allah suke bautawa ba. Wa kana muttaki'an, dama a shingide. Fa qala, sai Annabi ce, awa fi hadha anta ya ibn al-Khattab? Ya kai ɗan Khattab, yau kai ne da irin wannan magana ta cewa mu roƙi Allah ya ba mu duniya? Cewa ya yi. Don Allah ya tsara gari, don Allah a nemi Allah ya yi. Shi abin da na faɗa ba dai jama'a ba ku ji. A ruwayar Muslim, fa qultu, sai ni ce, aqalaqata kunna, wai da gaske ne manzon Allah ka saki matanka? Wanda muka kare karantawa ruwaya ce ta Bukhari. Fa qala, sai manzon Allah ce, la, a ba sake su ba. Fa qumtu ala babil masjid, sai na tsaya ga ƙofar masallaci. Fa nadaitu, ni kuwa ni shela, bi a'la sauti, da muryata madaukakiya.
Cewa lam yutalliq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu, ƙarya ne, manzo Allah bai saki matansa ba. Wa nazalat hadhihi aya, sai ga wannan aya ta sauka: wa idza ja'ahum amrun min al-amn. Su fa yadda lamarin mutane yake, idan wani labari ya zo musu wanda ya ƙunshi zaman lafiya, awul khawfi, ko wanda ya ƙunshi rikici da firgici, adha'u bihi, sai ga ana ta ba da labari ne majalisa majalisa. Walau raddu, ba haka sai zama ba a kwanakin baya, kawai sai ka ji an ce sun shigo, ko ba haka ba? Suna ina? Wasu ce suna gabas, wasu ce suna yamma, sai gaba ɗaya ma sun kewaye gari. Kuma inda za ka kira ulul amri, misali kamar ciyaman na wancan lokaci ko DPO na wancan lokaci, ba wannan labarin za ka ji ba. A wancan lokaci wani Alhaji an kira shi wajen ƙarfe 1 na dare, wani bawan Allah ya ce mai, "Alhaji, kana ina? Gaba ɗaya wurin mu duk gawawwaki ne, an ce tun daga kaza har kaza duk gawawwaki ne." Alhaji nan da yake ba da labari ya ce, "Wallahi na tashi na rasa ina za ni." Ya ce nan take sai ga cikin mata ta yayi kuka sai da ta shiga toilet. Bayan awa guda sai sake kira wannan bawan Allah ya ce, "Ya ake ciki?" Ya ce, "Alhaji, ai wanda ya bani labari ashe ba da gaske ba ne." Haka kuma muka yi zama da labari ya zo sai a ta yaɗa shi. To kuma haka muke har a yanzu. Wanda ya ƙunshi zaman lafiya ne ko a'a wanda ya ƙunshi rikici ne, za ka ji wani ma ya ɗau nauyin tallashi da mashin ɗin shi ko da motarsa, ya je can ya zauna ya ba da labarin da ya ƙare kuma ya isa can. Kuma in ka ce mai ya sha billahi lazi haka abin nan yake, ba zai sha billahi lazi ba. Wannan al'ada ce kuma muguwar al'ada, ba ƙwarai ce, ba tarbiyya ba ce. Za ka in lamari ya zo irin wannan wanda yake ƙunshe da nasara ko wanda yake ƙunshe da ban tsoro, a koma ma masu gari a tambaye su yaya lamarin yake. Shi ne Allah ya ce la alimahu alladhina yastanbitunahu. Sai kuma ya ce fa kuntu ana, ni ne sai na zama istanbattu zalika al-amra, na je na binciki wannan lamari. Wa ma'ana yastanbitunahu, malamai suka ce abin da ma'ana yastanbitunahu, ay yastakhrijunahu min ma'adinihi, za su fitar da labarin daga mabubugarsa. Yuqalu istanbata ar-rajulu al-ayna, ƙa'ida ta Larabci akan ce mutum ya wato fitar da ijiyar ruwa, idza hafaraha, in ya tona wurin da ruwan sun ka fito, wastakhrajaha min quburiha. Imam al-Baghawi yake cewa faɗin Allah wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, dhalika anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni abin da ke cewa yadda wato ayat ta sauka, annabi ne kana yab'athu saraya, annabi na aika 'yan ƙananan runduna na sojojin yaƙi. Fa idza ghalabu, idan suka samu nasara, aw ghulibu, ko aka rinjaye shi, badara al-munafiquna, sai munafikai su yi sauri, yastakhbiruna an halihim, suna bincike dangane da labarin sojojin da aka aika kaka, sun samu nasara ko kuwa sun samu kariya. Shi ke nan sai ka suna yaɗa abin, wa yuhaddithuna bihi qabla an yuhadditha bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin a ba annabi labari, su sun cika gari da wannan labari. Fa yud'ifuna bihi qulubal mu'minin, kafin ingantaccen labari ya zo, wato an raunana zukatan mummunai. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya yana zargin munafukai. Ayi halin wato da munafukai da wasu su duk suna irin wannan, kuma ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba, wanda ya kamata mu barta. Kamar yadda musulmi yake cewa hadha ta'dibu min Allah ibadi, wannan Allah yana tarbiyyantar da bayinsa ne, yana musu ladabi, an fi'lihim hadha ghayra la'iq, dangane da irin wannan aiki wanda bai dace ba. To ka ji magana, in kana son ka yaɗa ta, ka koma ma mabubugarta, ka koma ma wanda abin ya shafa, musamman shugabanni, in lamari ne wanda ya shafi al'umma ta gaba ɗaya, Ko ya shafi gari, sai ka bincike su. Wa annahu la yanbaghi lahum, bai dace gare su ba, idza ja'ahum amrun min al-umuri al-muhimma, in labarin wani lamari daga cikin al'amura masu muhimmanci, wal masalih al-amma, da abin da ya shafi maslaha ta gaba ne, ma ya ta'allaqu bil amn wa surur, abin da yake da alaƙa da zaman lafiya, wa sururil mu'minin, da farin cikin mu'minai, aw al-khawf, ko abin da yake da alaƙa da tsoro, alladhi fihi musibatun alayhi, wanda musiba ce ga mu'minai, bi abin su tabbatar da labari, wala yasta'jilu bi isha'ati dhalika al-khabar, kar su yi sauri wajen yaɗa wannan labari, bal yaruddunahu ila rasuli, a lokacin da manzon Allah yana da rai, sai su mayar da lamarin zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhum, sai a mayar da lamarin zuwa ga shugaban al'umma ta gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wannan ba don wala Allah akan ku da jin kansa, lalle da kun auka a cikin tarkon shaitan. Da wannan yake jan hankali zuwa ga matasanmu waɗanda Allah ya kore ba ilimi dangane da harkar ta media, kafofin sada zumunci da zamani kamar yadda ake kira su, wallahi su riƙa yin takatsantsan. Yan midiya, kuna cikin haɗarin gaske, saboda kuna iya rikita duniya lokaci guda, sannan kuma kuna iya gyara ta lokaci guda. Kuna iya yin ƙarya wadda za ta sa mutane su ji daɗi ko bisa ƙarya, kuma kuna yin ƙarya wadda za ta firgitar da al'umma, al'umma annabi ta firgita kuma bisa ga ƙarya. Kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. Kalma guda in ka kware sai ta wato ɓata mutum dubu rai, ko ta sa mutum dubu cikin tsoro, kuma kai ba gaskiya ba ce, ka zauna cikin ɗaki ka shirya wannan kalma ce kawai kai yaɗa a duniya. Za ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka rubuta ko za ka nuna wa al'umma, sai ka maimaita shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ka kai ka wahala da kanka, kai abin da aka saka. In ma yaɗawa za ka yaɗa abin da a gaskiya wanda zai zama amfani ne gare ka. Idan al'umma ta tashi, Allah zai ba ka lada. Ga su nan da yawa, in baka iya yi da kanka ba kai, ai wasu ka sun yi. Akwai malamai da yawa sun yi maganganu masu daɗi, masu amfani da al'umma, waɗanda taimako ne ga addinin musulunci, taimako ne ga al'ummar musulmi, sai ka yaɗa irin wannan. Ba ku ji tsoron Allah madaukakin sarki dukkanin in banda Allah, Allah ya ce da mu shaitan. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin shaitan. Na faqatil fi sabilillah.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi: faqatil fi sabilillah, kai yaƙi domin ɗaga kalmar Allah. Domin ba a yaƙi, kalmar Allah za ta iya cewa kalmar shaitan, kalmar ɗagutu, kalmar kayanci ta hau saman kalmar Allah. Ba wani musulmi da zai ji daɗi kalmar Allah ta durƙushe, kalmar Allah ta dushe, ya zama kalmar kayanci ita ce sama, kamar yanayin mu na yanzu. Inda ga yaƙi da ba haka ba. Sai Allah ya ce wa annabi: la tukallafu illa nafsak, ba dora ma kowa yin yaƙi ba sai kanka. Don haka kar ka dora ma kowa dole sai ya tashi ya yi yaƙi sai kanka. Su mummunai kam ka yi ƙoƙari ka sa dubara wajen kwaɗaitar da su su je su yaƙi, shi ne wa harridil mu'minin, ka kwaɗaitar da mummunai. Asallahu, akwai fatan Allah in kuka tashi tsaye za ku yaƙi don ɗaga kalmar Allah, an ya kufa ya kame ba'sal ladina kafaru, ƙarfin waɗanda sun ka kafirta, ƙarfin sojojinsu da tattalinsu wanda bai kai naku ba. Idan kuka tashi, to Allah zai taimake ku ya durƙusar da su. Allahu ashaddu ba'san, dama Allah shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, kuma shine mafi tsananin azabar ramuwa. Hadhihi hala afdalu ahwali al-abdi. Al-allama As-Sa'di yake cewa wannan yanayi na tashi a yi jihadi don ɗaga kalmar Allah Ita ce mafi wato mafi alkhairin yanayin bawa. Wani irin yanayi? Ma da ce an yashtahi da fi nafsihi ala imtithali awamirillahi min jihad wa ghayri. Bawa ya tashi tsaye ganin cewa mun saukar da nauyin da ya dora muna shine yanayi mafi kyau, mafi fice da ake son mu kasance a kai. Wa yuharridu ghayrahu alayhi, sannan kuma ya zaburar da waninsa akan wannan. Ni ina yi kuma in iya ƙoƙari na wani na ya zamo haka ne. Malai ce wa qad yuqdamu fil abdi al amali, ana iya rasa dukkan waɗannan al'amura biyu ga bawa. Shi bai tashi ba wajen saukar da nauyin da Allah ya dora mai na yi ko wani, ballantana ya zaburar da wani. Kaga wannan ba yi mutum ba, Allah ya ce a yi haƙi, ballantana ka ce wani ke je ya yi. Aw ahaduhuma, ko kuma a rasa ɗayan, shi yana iya ƙoƙari ne ya aikata duk abin da Allah ya ce, amma wani shi babu ruwa ne da shi, ba ruwa ne da matarsa ta yi ko ba ta yi ba, ba ruwa ne da 'ya'yansa sun yi ko ba su yi ba, ba ruwa ne da 'yan uwa da dangi da makwabta da abokai sun yi wa Allah biyayya ko saba wa Allah suka yi, shi babu ruwa ne, shi ne ya ɗauki nashi nauyin. Wannan shi ne yanayi na biyu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah ya zama akan yanayi na farko, shi ya tashi kan kansa karan kansa ya sauke nauyin da duk Allah ya dora mai. Na daga cikin akwai jihadi. Don haka Allah ya ce faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak, ba wanda dole sai kai. Lizimta ma kanka sai ka je ka zartar da abin da Allah ya dora ma, kama tun daga jihadi, yaƙi har zuwa wani. Domin sallah ta shigo ciki, azumi ya shigo ciki, hajji da zakka in akwai dukiya duk sun shigo ciki, da'a ga iyaye, kyautata wa mutane, kyautata wa makwabta duk sun shigo ciki. Iya ƙoƙarin ka sauke nauyin da Allah ya dora ma. Sannan in ka ga wani ka yana sauko, to sai ka kwaitar da shi, jawo masa nasi na alƙur'ani da hadisi, karantar da shi cewa ga nauyin da Allah ya dora ma. To kaga wannan shine yanayi na biyu wanda ake son kowannen mu ya kasance. Kada ka yi ƙoƙarin rasa waɗannan yanayin dukkan su guda biyu, yi ƙoƙari ka saka su. To in ma ka rasa ɗaya daga ciki, to ka yi ƙoƙarin lizimtar ɗayan, sannan kuma ka yi ƙoƙarin kawo wanda ka rasa. Allah madaukakin sarki yake ce ma annabi wa harridil mu'minin, ka zaburar da mu'minai akan yin yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yayi haka. Ranar yaƙin Badar an taru tsakanin jama'a kafirai masu ɗimbin yawa da jama'a musulmi marasa yawa kuma marasa tattali. Domin a yaƙin Badar kafirai sun nunka musulmai ninki uku. Su kafirai wajen 1000 ne da yan kai, su kuma musulmai su 300 da yan kai. Kaga sun lunka su har ninki uku. Amma a ran nan manzon Allah yake ce wa sahabbai a lokacin da suka yi sahu za su rungumi maƙiya, qumu ila jannati arduha as-samawati wal ard, ku tashi zuwa ga aljanna wanda duk wanda ya je aljanna daga cikin ku faɗin gidan da za a bashi faɗin sammai da ƙasa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a wata rana, man amana billahi wa rasulihi, wanda ya imani da Allah da manzansa, wa qama salata, ya tsaye da sallah bayan imani da Allah da manzon Allah, wa ata zakka, yana da kuɗi ya fitar da zakka, wa sama ramadana, yayi azumin wata ramadana, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. Allah ya dora wa kansa dole sai ya shigar da wannan mutum aljanna. Hajara fi sabilillah, ya yi hijira don Allah daga Makka zuwa Madina a lokacin da ake irin wannan kala ta hijira, aw jalasa fi ardi, ko a gidansa yayi zama ne saboda uzuri Allah ta kuri da fiha. Qalu ya rasulullah, sabai sun ji garaba ba aljanna a arha, sai suka ce ya manzon Allah, afala nubashiru nas bi dhalik, wannan albishir wai ba za mu faɗa mutane ba cewa ai aljanna sauƙi take da ita, a yi imani da Allah ne, a yi imani da manzon Allah ne, a tsaye da sallah da azumi da haji, sai a shiga aljanna. Wa qala, sai manzon Allah ya ce ai bari in kara muku, inna fi jannati mi'ata daraja, a cikin aljanna akwai hawa 100. Allah ya kai mu. Haka ne ba sai ya ga sauƙi ba.
Allah ya kai mu. A'adda Allah, wannan benen mai hawa 100 da Allah ya gina cikin aljanna, na waye? Allah ya tanade shi ne lil mujahidina fi sabilillah, ga waɗanda za su yi jihadi don ɗaga kalmar Allah. Baina kulli darajatayn, tsakanin kowane hawa, hawa na ɗaya zuwa na biyu, kama baina sama'i wal ardi, akwai nisa kamar yadda ka san nisan da tsakanin sama da ƙasa. Fa idza sa'altum Allah, Nabi ya ƙara masa ce in za ku roƙi Allah, fas'aluhu al-firdausa, ku roƙe shi ya ba ku aljanna firdaus, kuma ita ce aljanna ta ƙarshe. Fa innahu wasful janna, ita aljanna firdaus ita ce tsakiyar aljanna, Allah ka kai mu. Wa alal janna, kuma ita ce mafi ɗaukaka cikin gidajen aljanna. Wa fawqahu arshur Rahman, kuma saman ta ne al'arshin Ubangiji yake. Wa minhu tafajjaru anharul janna ko tufajjaru anharul janna, daga firdaus ne ake bubbugo da ƙoramun aljanna. Duk wata aljannar sai dai wato ainihin igiyar ruwa ta shigo mata, amma asalin ruwan da asalin wato duk wani abin sha na giya ne, na zuma ne, na madara ne, na soɓo ne, yana ainihin aljanna firdaus, Allah ka kai mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka roƙon aljanna, ba wa Allah roƙi firdaus. Wai ka ji wani yana roƙo, ya Allah, kuɗi bayan ga ne. Kai, ba a cewa haka. Me yasa ka rena aikinka? Ko an ce ma aikinka shi ne sa ka aljanna? Ai aikinka ba ya kai ka aljanna, yana dai zama sanadiyar samun rahama Allah. Ita ko rahama Allah ba a samun ta saboda yawan aiki, a'a, tawfiki ne. Abin da yasa ake son ka gwada wannan aiki, ka gwada wancan, ka gwada wannan, domin baka san wane ne za ka dace ba. A ba ana karanta hadisi ba cewa karuwa ta shiga aljanna? Me ya sanadiyar shiga ta aljanna? Kare ta shayarwa. Bawan Allah, don Allah, cikin ayyukan da ka kai babu wanda ya yi wannan kima. Sau nawa ka shayar da mutum ruwa, ba kare ba? Kare cikin shayarwa guda, in Allah ya dama sai ce kalla mu ba ka aljanna. Allah ka ba mu firdaus. Allah ya ce asallahu, akwai fatan Allah idan kun ka tashi kun kai jihadi, an ya kufa ba'sal ladina kafaru, duk ƙarfin kafiran duniya ya kame shi, ya mayar da su ba kowa ba a gaban. Da ku daina kallon kanku a matsayin ragaye marasa ƙarfi, a ku dai tanadi daidai gwargwado. Ka san Allah in ga imani ga tanadi, garin Amarawa kadai sai su tunkari Amerika, kuma Allah ya ba su nasara a kanta. In babu da yaƙini, inda muna da yaƙini Allah yana tare da mu, wallahi sai Allah ya ba mu nasara. Allah ka sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa sallallahu alaihi wa sallam alladhina kafaru. Ma'ana in ka tashi kana zaburar da kafirai, kana zaburar da mu'minai akan yaki, kuma kafiran sun ka ji labari, himman mu'minai ta motsa, lalle za su yi fito na fito da makiyansu, za su ba da kariya daga gidan musulunci, za su yi haƙuri su daure. To lalle sai Allah ya taimake ku, ya kare duk tsananin da kuke jin labari da tanadin da kuke jin labari wanda kafirai suke da shi. Dama wallahu ashaddu ba'san, in ba san labarin Allah ba, to ga labarin shi. Allahu ashaddu ba'san, mubtada da khabari. Allahu, Allah da ka sani, ashaddu ba'san, ya fi tsananin ƙarfi da buwaya. Da an yi magana da kai ku gyara Amerika. Me yasa? Saboda ta turo ma wani fim, ka kalla, kaga kayan yaƙi na shirme, kaga kayan yaƙi na hauka. Ana fahimta? Ba abin da za su yi wallahi in Allah ya taimake ka. Allah shine mafi tsananin ƙarfi. To ai akwai waɗanda ake ganin tsiraru ne, Amerika ta buga da su, ta bar su. Yau ina labarin Afghanistan? Su waye ta yanzu ke mulki? Bayan Taliban ba ne ko ba su ba ne? Ta bar su ko ba ta bar su ba? To me yasa ta bar su? Allah ne, sun jajirce, sun tsaya ne. Da duk wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai taimake shi. Saboda ni Allah da za ka bi ya fi tsananin ƙarfi bisa ga ƙarfin kafirai, kuma sai ya kame ƙarfin kafirai, dama shi ya ba su domin jarraba ko kuma mu'minai. Wa ashaddu tankila, kuma ya fi tsananin azabar ramuwa, wato narko ga mai zunubi shine tankil. Haka malamai suka ce a cikin wannan aya ana mana bayanin cewa shi fa manzon mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarumi ne ba rago ba ne.
Jarumi ne, ba rago ba ne, bare kai da abin da bai taka kara ya karya ba ya sauka a gare ka, sai a sami ka ka ce kayan wani gari, ka ga ɗan yara wasu suke fita, kayan ka dawo magani sai ka kira waya a lahiyar gari. Ha ba wa za ka tambaya? Kai ba namiji ba ne. Lokacin da ana fitar, wani bawan Allah ka haɗu shi ya ce, "Kai, ni na fahimta." Sai ya ce garin da muka zuwa za su tsaya bakin gada, yan yara su tsaya suna yan gudu ko mene ne, suna masu waƙa. Shi wannan shi abin da ya hana ni zuwa. Ya kuma manzon Allah jarumi ne, domin gashi Allah ya ce mai la tukallafu illa nafsak, ka dora wa kanka yaƙin nan dole. Na biyu, yana daga cikin haƙƙin shugaba, na baya cikin haƙƙin shugaba kai cikin darasin da za mu ɗauka na biyu, baya cikin haƙƙin shugaba an yi jannidal muwatinina tajdidan ijmaliyan, a ce wai a kawo wannan a sashi soja dole. Wannan ba haƙƙin shugaba ba ne, don Allah ya ce ma annabi la tukallafu illa nafsak. Abinda aka yi a da lokacin da ana yaƙin duniya na nawa ne, kawai a kawo wannan, a kawo wannan, kun zama sojoji, to shi ne ake baya cikin haƙƙin shugaba, in ji malamai. Wa inna ma alaihi, abin da yake wajibi ga shugabanni ko ga shugaba, an yi hukumu ala tajnidi, ya kwadaitar da 'yan ƙasa akan shiga aikin soja, ya kwadaitar da su akan aikin soja, akan shiga aikin soja bi wasa'il targhibi, ta hanyoyin kwadaitarwa. Kila ce akwai albashi mai tarin yawa, ko in an je yaƙin nan an dawo, duk wanda ya dawo za a yi kaza da kaza da kaza cikin abubuwan da rayuwa take buƙata. Amma a zo a kama mutane a ce dole sai kun zama sojoji, wannan ba tsarin musulunci ba ne, wani tsari ne na daban. Cikin abin da za mu ɗauka na darasi a cikin wannan waƙa, ma ne ce alƙa'id ya ɗau bi nafsihi bi ta'a wal amal. Duk abin da aka ce wannan aiki na daidai ne, na ci gaban addini ne, ko na ci gaban al'umma ne, ko na ci gaban wato gari ne, to jagorori su fara. Kar su zo su yi zaman su ana ta yi, a'a, su fara da kansu. Gashi Allah ya ce wa annabi wa qatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak. Na wani malamai suka ce al-insanu mas'ulun an nafsihi awwalan. Kai ake fara bincike dangane da abubuwan da Allah ya dora ma. Kafin a tambayi kowa cikin wayan da aka ƙarƙashin ka, sai an ƙare da kai, yaya labarin tauhidi da sallarka, kayan aje zuwa ga labarin sallar matarka da yayanka. Tunda Allah ya ce ya yi wa allazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Don haka in takan ta yi kyau, ai yanzu baka yi ta ba, sai a dawo kuma ana tambayar ka waɗanda aka ƙarshen ka, yaya sun yi sallar daidai? Tunda tun a duniya Allah ya ce kiyaye yayanka.